الله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da wannan ranaku masu albarka, wato ranar idin sallah babba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi sadaukar wanda dukkanin bayinsa suka yi a cikin wannan wata na layya, ya kuma nuna mana na baɗi da baɗin baɗaɗa muna cikin masu wato lafiya da yawancin rai. Muna muku barka da sallah. A kan mukum Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Gafarta malam, muna taya ku murna waɗannan ranaku masu albarka a matakin farko. Allah ta'ala ya maimaita mana. A zaman da ya gabata su malam suna magana kan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru. Insha Allah su malam za su dora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم. السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Uhudu, wanda a dunkule a zaman da ya gabata mun faɗi abin da ya janyo cewa bayan nasara ya zama cewa kuma al'umman musulmi wannan nasara ɗin ta koma abin da za ka iya kira da hazima ko kuma rashin nasara. Wanda mun yi ishara da abubuwa mabambanta a bahasin da ya gabata, wanda ba laifi ya zama cewa a yanzu mun kammala bahasi din. Wala Allah ta yadda zai zama sura abin da ya uku daidai da koyarwa Ahlul Baita alaihi salam akan wannan al'amari din ya zama cewa ya bayyana ƙarara. Mun ishara da nuni da cewa bayan abin da ya uku na kan dutse, sun sauko karɓar ganima da kuma mamayarsu da aka yi ta baya da hargitsewar safu da na sahun al'umman musulmi da ya yi, wannan abubuwa mabambanta sun auku daidai wannan lokaci. Ɗaya daga cikin abubuwan da duk wanda ya wannan bahasi ɗin sai ya ambate shi shine cewa wani ba'ali ko kuma ka ce da yawa daga cikin magabata sahabbai sun gudu. La mutane ne 'yan kankane ba da ba su da yawa suka tsaya. Wani lokaci ya zama tun farkon al'amari sun tsaya, daga baya kuma ya zama ba za su iya tsayawa ba sakamakon rauni, ko kuma la ya zama sun ɗan tafi kuma sai suka sake dawowa. Wanda mun yi ishara da nuni da cewa wanda ɗaya daga cikin waɗanda za ka ce ba wani mai maganar akan cewa ya tafi ya dawo ko bai tsaya ba shine Imam Ali alaihi salam. Za ka iya cewa insafi muttafaqun alaihi ne, cewa ya kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Daga cikin waɗanda suka kasance kamar yadda muka yi ishara, kuma nan gaba za mu ɗan yi ishara akan wasu gwarazan da suka ba da gudunmuwa a wannan bagire ɗin, wanda a bisa al'ada da ɗabi'a Malamai sukan kawo bahasi a kai.
Na'am.
Daga cikin waɗanda suka tsaya akwai Abu Dujana al-Ansari, akwai kuma Sahal ibn Hunayf, waɗanda sun ba da gudunmuwa sosai a gurin kawo kariya. Musamman wasu ruwayoyin suna ishara daidai lokacin da Imam Ali alaihi salam yake kai ma mushrikan ɗauki bayan an isa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to su kuma sun tsaya dai kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi suna ba da kariya, ta yadda in Imam Ali alaihi salam ya fuskanci waɗannan suka ja da baya, to da za mu kaddara wasu su zo a nan gaba, to ba yana nuna iya Imam Ali alaihi salam ba kenan. La, akwai wani ba'alin sahabbai daga ciki, akwai shi Abu Dujana ɗin da Sahal ibn Hunayf, waɗanda suna tsaye akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna ba da gudunmuwa. Saboda haka duk lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya tunkare masu kawo hari ɗin, to zai zama su kuma koda wani ya zo bayan Imam Ali ko abin da ya kama da wannan, to akwai waɗannan mazajen guda biyu a tsaye suna ba da tasu gudunmuwa.
Na'am.
Wannan daga nan wani ba'alin ruwayoyi yake nuna cewa akwai waɗanda suka sake kawo ɗauki daidai wannan lokacin, daidai lokacin da ya zama Imam Ali alaihi salam yana fuskantar su. Abu Dujana da Sahal ibn Hunayf suna ba da kariya. Akwai wani ɗan idadi na mutane da ya sake dawowa, wanda ɗaya daga cikinsu ko kuma na farko shine Asim ibn Thabit, wanda ya je ya dawo. Wani ruwaya suna nuna shi ma Abu Dujana a farkon al'amari kamar ya ɗan tafi, daga baya ne ya sake dawowa. Shi ma Sahal ibn Hunayf wasu ruwayoyin duk suna ishara da nuni ya zuwa ga wannan. Almuhimmu suna cikin waɗanda za ka ce ko da ko sun yi taƙabiyu ne na tafiya, amma daga baya dai na akalla sun dawo sun ba da gudunmuwa, kuma gudunmuwar da tarihi ya sajjala wannan gudunmuwar da suka ba da.
Na'am.
Wani abin da yake da alaƙa da wannan abu da yake da mahimmanci a nan da zai zama cewa mun yi ishara da nuni kammalawa a kai, mashirkan sun yi mai da hankalinsu cewa suna da buƙatar ta halin ko kaka ya zama cewa sun kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma in za mu yi yaren addini sun shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Ta yadda za ka iya cewa wani abu ne da dama tun a farko mun yi ishara da nuni, ɗaya daga cikin abin da suke mafarki shine shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sakamakon irin ganin abin da ya auku a wannan yasa wasu suka ƙara ɗaukan makansu alkawarin cewa suna da buƙatar ta halin ko ƙaƙa ya zama cewa sun shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa duk wanda ya bibiyi a ruwayoyi zai ga cewa malamai sun ambata sunayensu, kuma kowannensu da irin nau'in sara da ya yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda za ka iya cewa mutane ne guda biyar suka yi makansa alkawari akan cewa suna da buƙatar a wannan yaƙi ɗin ya zama sun shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa da suka tunkaro wannan gurin, a bisa ɗabi'a waɗannan da suke a gurin, Abu Dujana al'ansari, zai zama cewa Imam Ali alaihi salam ya zama cewa su suka rinka kai a ɗauki.
Na'am.
Wani ruwayoyin kaka kai ka kalle su, za ka ga ɗaya daga cikin waɗannan mutanen biyar ne da ya zama cewa ya kai ma Mus'ab ibn Umair hari, sai ya tsammanin cewa ma'aikin ne. Wannan yasa yake cewa ya kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya zama an ɗauka cewa musamman ma irin wancan lokacin, duk wanda yake bibiyar rubuce-rubuce na tarihi ko yake kallon fina-finan tarihi zai ga cewa in wani ya kashe wani babba, to yakan ɗaga murya ne daga sama sosai ya ce yana cewa ya kashe wani, ya kashe wani, wanda wannan yana da nashi rawa da tasiri yake yawwa, wanda zai zama cewa matsayi ne a gurin shi cewa ya iya wannan ƙari akan wannan, kuma yana da saƙo da yake isan ma waɗanda ake yaƙa, kamar yadda yana da saƙo da yake isan ma abokanin shi cewa ku sani fa mun gama da wani. Wannan wata al'ada ce a wancan zamanin. So sakamakon cewa ya yi wannan kiran wasu, sai mutane aka kama cewa An kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a sai ya zama ya ƙara haifar da razani da kuma rauni a zakatan muminai.
A zukatan musulmi. Na'am.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a zai ƙara sa waɗanda ya zama cewa sun gudu, to yanzu kaga ba maganar dawowa, wanda insafi malaman sun faɗi abubuwa mabambanta akan zantukan da waɗanda suka gudu suka faɗa, wanda na faɗa miraran wata kiraran, ba na da buƙatar ishara da nuni ya zo a ga waɗanda suka gudu.
Dawowa.
Abin da ya fi damuna a wannan marhala ɗin shine waɗanda suka tsaya da kuma gudunmuwar da suka ba da insafi, wanda gudunmuwa ce da za ka iya cewa a tarihin musulunci yana daga cikin manya-manyan gudunmuwa da za a mutum zai iya badawa kuma a irin wannan yanayi ɗin.
Wanda suka tsaya. Yanayi.
Wanda muka kalli Imam Ali alaihi salam, yanda Imam Ali alaihi salam yake sifanta yanayi ɗin, yake cewa a lokacin da a ranar Uhud da mutane suka bar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana ce ma mutane, ka san suwa yake nufi, yana nufin sahabbai.
Na'am.
Lokacin da masu guduwa suka gudu suka bar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa sai na samu kaina a wani hali da ba zan iya mallakan kaina ba. Ya ce na kasance ina duka da takobina gabana, duk wani guri da zan iya kai duka da takobina nakan duka, amma yanzu ba wai kafiran ne inda ke su ya dame ni ba, ba in kai sara ne ya dame ni ba, la muhimmi wani hali ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ciki. Zai saboda haka duk lokacin da na kai sara, fata ta shine menene, ina ne zan duba in ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Yake cewa har na fara zancen zuci na cewa kar ya zama cewa fa da gaske abin da suke faɗa din da gaske an shahadanta da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ko kuma la, Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli irin yadda muka yi ta'amuli da ma'aikin shi, ya ga bari ya ɗauki matakin da yake ganin shi ya fi dacewa akan ma'aikin shi sallallahu alaihi wa alihi, tunda an gudu an tafi an bar shi. So wannan ba yana nuna shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ya ki ɗaukar matakin da ya kyauta da dacewa. Imam Ali alaihi salam yake cewa ina ta zancen zuci cewa wai abin da suke faɗa nan da gaske haka ne ko kuma la ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki wani mataki da ya kyauta da dacewa. Ya ce fa idza ana bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad waqa'a ala al-ardi. Sai na tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙasa, ta yadda za ka iya cewa dukan da suka yi mashi ɗin da saran da suka yi, ta yadda ya kai za ka iya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi jina-jina. Wace sai na tsaya akan kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina tsayawa sai ma'aiki ya ɗaga kai ya kalle ni, sai yake cewa ma sana'an nasu ya Ali, mi sahabbai suka yi ya Ali? Imam Ali alaihi salam yake cewa sun juya baya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun saba alkawari. Daidai wannan lokacin ma'aiki sai ya ce ma Imam Ali alaihi salam ga wata katiba nan, wata runduna, Imam Ali alaihi salam ya fuskance ta. A haka Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da fuskantar waɗannan runduna ɗin dama da hagunsu har ya zama cewa sun iya juyawa. Wani abu da yake muhimmi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan hadisa ɗin da ta auku, kiyayewa ta yadda hadda wannan rigar da ya zama cewa an yi mishi jina-jina in saka ta'ibir da ita, yana cikin abubuwan da ya bar mai Imam Ali alaihi salam a matsayin cewa ya kula da su.
Na'am.
Daidai da ruwayoyi ya ba shi riguna guda biyu ne, ɗaya wacce aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ɗaya kuma wacce aka ji mishi rauni a yaƙin Uhud.
Na'am. Na'am.
Illa kawai a nan akwai bahasi cewa menene abin da ya auku ya zama cewa Qurayshawa sun koma, tunda duk wanda ya bibi abin da muke faɗa a nan Wannan yana nuna cewa al'ummar musulmi an gudu. La mun faɗa miraran wata kiraran ba duka ba. Wasu tun kafin wannan lokacin kamar su shugaba Hamza alaihi salam sun yi shahada daidai da wasu ruwayoyi. Wasu ruwayoyin suna nuna la sai bayan an gudun ne shugaba Hamza alaihi salam ya yi shahada. Almuhimmu akwai waɗanda dama tun farkon al'amari su ba sa nan wannan al'amarin ya auku. Sannan akwai waɗanda labarin da suka tafi. Akwai waɗanda ya da gaske sun ɗan tafi amma daga baya menene Sun sake dawowa.
Sun dawo.
So almuhimmu menene ya auku ya janyo cewa Qurayshawa suka kwashe kayansu suka koma ba tare da sun kai ma Madina hari ba? Wanda a ƙarshe Qurayshawan suna ganin cewa ba su ci nasara ba a ƙarshen al'amari, tunda ɗaya daga cikin babban hadafinsu shine a shahadantar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su kama bayi, gashi kuma yanzu za su koma ko ɗaya daga cikin abin da suka yi niyya bai auku ba.
Su haka kan ba.
A nan ne al'umman musulmi a ba'alin ruwayoyi yana ishara da nuni da cewa an sake dawowa. Da gaske akwai waɗanda ba su dawo ba, musamman waɗanda suke kan dutse suka hau wannan ƙanƙara ɗin, su dama ba su sauko ba. Allah malamai sun kai ruwa rana tunda akwai manyan mutane a ciki wanda ƙarshe suka nuna ai su ma na kan dutsen ko da ba su sauko ba, a ƙarshe da ma'aiki ya je kan dutse ɗin su ma sun zo sun sake ba da gudunmawa ila akirul ƙa'ima na abubuwan da ɗabi'ar tarihin ɗan adam, musamman ma in ya zama cewa wani al'amari ya auku da wasu da ba a so ya auku a gurinsu, so dole akwai buƙatar a yi abin da za mu yi yaren ɗalibai, wani lokaci a yi ƙirƙire-ƙirƙire, wani lokaci kuma a yi menene tabriri.
A nema musu uzuri.
Shine abin da ka ce a nema musu uzuri da mafita. Wannan kuma abin da ya auku wanda za ka iya cewa insafi a malaman nan sun kai ruwa na cewa muhajiruna, tunda hagan ana magana muhajiruna su suke da aulawiyya akan kowa, su suke da fifiko akan kowa. Amma malaman nan sun kai ruwa rana daidai wannan lokacin muhajiri guda nawa ya tsaya? Kana jin an fara wannan bahasin, wannan yana nuna ma mafi yawan su menene?
Sun tafi.
Sun tafi. Wannan yasa shi kansu mafi yawan shahidan Ansarawa ne. Mafi yawan waɗanda zaka ji malaman nan suna faɗa sun tsaya, zaka ji suna cewa ansari wane ne. Wasu malaman ba za su faɗa ba saboda abin nan. Wannan ta yadda zaka iya cewa in ka tattara zantukan malaman nan ka cokar, zaka iya cewa muhajirin da suka tsaya a wannan gurin ba su wuce hannun yatsa ba. Wasu malaman suka ce la ka daina magana hannun yatsa, kawai ka ce guda biyu ne suka tsaya. Wasu malaman suka ce la wala ku daina magana guda biyu fa, mutum ɗaya ne ƙwallon ƙwal a cikin su ya tsaya. Almuhimmu na faɗa ni ba ina so in shiga wannan bahasi din ba ne. Almuhimmu abin da nake so in yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, wani lokaci bisa ɗabi'a dole a samu tabrirat, wanda ni ba ma shiga suwa suka gudu ba, balantana bahasin tabriri ya zo ila akirul qa'ima. La almuhimmu suwa suka ba da a gudunmuwa, wanda bai ba ya gudu wannan kaga bahasin shi a muhallin shi.
Daban.
Muhimmi yanzu wanda ya dame ni wanda ya taka rawa ta a zo a gani, ba wanda kila ba rawa ya taka ba.
Na'am. A gani.
Almuhimmu Quraisha wannan sun so a ce sun kama bayi. Illa kawai a wani ba'alin ruwayoyi yana ishara da cewa al'ummar musulmi sun dawo a halinsu na farko dai na cin nasara, amma ba duka ba. Wasu sun zauna akan wannan dutse din, wanda suna cewa Ka'ab ibn Malik shine farkon wanda ya fara gane ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Illa daidai nan akwai bahasi cewa ya aka yi haka ya auku, wanda in ka tattara ba'alin ruwayoyi, ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ba da damar a yi wannan dawowa ɗin, wannan farmaki ɗin da Imam Ali alaihi salam yake kaiwa, wannan sautin da aka ji na lafata illa Ali wala saifa illa dhulfiqar ya sa waɗannan mushrikan Makka ɗin menene sun tsorata. To wannan sautin daga ina? So wannan sai ya ba da damar cewa eh yanzu za a iya dawowa halin da ake ciki, wa illa waɗanda suka isa ya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma har ya zama cewa waɗanda suka riƙe ɗaiɗaikun sahabbai ne za ka iya lissafa su da hannun yatsa. Wannan yana nuna cewa ya aka yi to suka tafiyarsu. Wanda wani ba'alin ruwayoyi yana faɗa wannan sautin da aka ji na La fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar yana cikin abin da ya tsoratar da su.
Na'am.
Daga nan Ka'ab ibn Malik ya zama shine farkon wanda ya gane ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yanda su yayi kuwa irin wannan kuwa ɗin nishaɗi, ya ku al'umman musulmi, ina yi muku bashara, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan fa. Ta yanda zaka ga cewa a al'umman musulmin sun tafi akan cewa da gaske ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shahada. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake bashi umarni da cewa yayi shiru, saboda daidai wannan hala din, yanayin da ake ciki, mushrikan Makka din sun ɗauka cewa sun shahadantar da shi.
Na'am.
So kaga ba buƙata nan take a wannan halin kawai su gane cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai shahada ba. Daga nan sai ya zama cewa al'umman musulmi waɗanda za su iya dawowa ba su haye can kan dutse ba, Maulana ya zama cewa sun iya dawowa, suka sake komawa wannan hali ɗinsu na yaƙi da aka san su, wanda wani ruwayoyi suna nuna cewa da aka dawo ɗin sun ɗan an ba da gudunmuwa waɗanda suka sake dawowa ɗin, illa kawai waɗanda suke akan wannan kan dutsen ne su ne ya zama cewa ba su iya dawowa ba. Wanda a dunkule za ka iya cewa babban abin da ya hana mushrikai zuwa kai ma Madina hari, wannan dawowar da al'umman musulmi suka yi na farko, suka sake dawowa a sahunsu, wanda sun san cewa a farkon al'amari da al'umman musulmin suka dawo a kan sahunsu na kan dutse, suna a kan dutse, al'umman musulmi su suka yi galaba a kai. Saboda haka Abu Sufyan yana so daidai wannan lokacin abin da suke gani na cin nasara da suka haƙaƙa shi a yanzu, wanda yana faɗa Uzza ya ba su wannan nasara ɗin, to su kiyaye wannan nasara ɗin, a yi su yi insahabi, su kwashe kayan su tafiyar su. Ƙari akan wannan, wani ba'alin ruwayoyin yana nuni da cewa la banda wannan akwai gaibi da ya shigo a cikin safi. Tunda wani lokaci Imam Ali alaihi salam iya fuskanto su, sukan ga kamar Imam Ali
ya kasu.
Dubban mutane ne suke tafa, ba mutum ɗaya ba, alhali kuma mutum ɗaya ne. So wannan tsoracin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu, da yadda Imam Ali alaihi salam in ya fuskanto sai su ɗauka wasu dubban mutane ne suke zuwa, alhali a hakikanin gaskiya mutum ɗaya ne.
A
So wannan ya taimaka gurin cewa su haɗa nasu da nasu, ya zama cewa sun kwashe kayansu sun ba tare da sun tafi garin Madina ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da mutum ya bibiyi abubuwan da suka zo a ruwayoyi zai tarar da wannan. Wannan yana ƙoƙari ne ya zama kamar yadda ka yi ishara, ya zama mun faɗi muhimman abubuwa.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da yake da ban mamaki a wannan hadisa ɗin, a wannan abin da ya auku a yaƙin Uhudu, shine bayyana Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Cewa na Fatima salamullahi alaiha, in sahhat ta'bir, kawai sai aka ganta a fagen daga. Wanda daidai za ka ga malaman nan da yawa ba su yi, musamman a duniyar 'yan uwanmu a halin sunna, tunda wani abu ne da sun faɗa na Fatima ta zo, amma ya aka yi ta zo?
Wanda a da ba ta wurin kenan.
Ba ta gurin. Ya aka yi ta zo?
Na'am.
Ita kaɗai ta zo. Wannan wani abu ne da za ka ce tafsili da cikakken bayanin ya aka yi na Fatima salamullahi alaiha ta zo. Malaman nan kawai zai za su gaya ma kawai an ganta a fagen daga. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa daidai lokacin da ta zo ta tarar an je ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fuska.
Na'am.
Wanda zahirin al'amari wannan ya auku ne bayan wannan an zo da ma'aiki zuwa gurin dutse. Abinda muka yi imani da shi, la ma'aiki bai hau dutse ba. Wannan dutsen waɗanda suka gudu suka haye, la ma'aiki bai hau ba, amma dai an zo da shi kusa da wannan dutse din. Wanda kuma ruwayoyi a duniyar sunna suna tabbatar da wannan.
Na'am.
Ake cewa daidai wannan lokacin Nana Fatima ta ga a fuskar shi an ji mishi rauni, a bakin shi akwai jini, sai ya zama cewa ta shiga share ma ma'aiki jini din. Take cewa Allah subhanahu wa ta'ala fushin shi ya tsananta akan jima ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rauni da akai.
Na'am.
Sai ya zama cewa tana ta ƙoƙari ya zama cewa ta share ma mahaifi wannan jini ɗin da yake, ta wanke mishi jinin da yake zuba a fuskar shi.
Na'am.
Wanda Imam Sadiq yana cewa daidai wannan lokacin jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake zuba yakan watsa shi sama, kamar yadda Imam Husaini alaihi salam ya yi a Karbala.
Na'am.
Kuma kamar yadda na Imam Husaini in ya watsa sama din baya dawowa, Haka na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya watsa sama baya dawowa.
Dawowa. Na'am.
Imam Sadiq yake cewa wallahi law saqata minhu shay'un ala al-ard la nazala al-azab. Ce wallahi da a ce da ma'aiki ya watsa jinin nan ya dawo, wani abu ya dawo a ƙasa, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da azaba.
Na'am.
Wani abu da yake da gayar muhimmanci a nan, duk wannan abin da ya auku, da aka zo aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me yake so a yi ma al'umma
Na'am. Da suka yi wannan aiki.
Waɗanda suka yi wannan aiki, ya ce Allah ka shirya su, ba su sani ba ne. Wannan yana cikin abin da malamai suka baiwa muhimmanci musamman a makarantar mu.
Na'am.
Cewa ma'aiki nesa ko a kusa bai nemi a yi musu azaba ba. Wannan yake ƙara tabbatar da cewa shi menene? Rahama ne ga al'umma din. Ran shi suka nema, suka yi mishi jina-jina. Amma waɗanda suka yi aikin bai nemi a yi musu azaba ba, balantana waɗanda suka gudu suka bar shi.
Daga
Wannan ka kaddara cewa mutum adi normal, mutum ire-iren mu, bal ma ya sama hada bayan Allah a sashe irin wannan mawuƙi din, da gaske ba za su nemi azaba ba, wanda kuma in sun nema Allah subhanahu wa ta'ala da gaske zai yi. Ko da a ce ba su furta ba, a zuciyarsu da suna da wani kumfa ya ƙona, da haka kawai al'amari zai wuce su ce Allah subhanahu wa ta'ala ka shirya su. Wani lokaci za ka iya sawwara abu in bai auku ba, ka ce eh, ina kyautata zato zai iya yiwuwa bayan Allah nan su faɗa, amma la bil fi'il waɗanda ya auku a kansu a tambaye su aji za su iya cewa waɗanda suka yi a shirya, Allah ka shirya su. Ba wai ba kila waɗanda ba su ba da gudunmuwa ba ko kuma suna kallo ba, la waɗanda suka aikata aiki din.
Musamman a daidai lokacin da abin ya faru, walala da lokaci ya ɗauka ne sai ya yiwa ya zan akwai tsammani.
Yawwa, wannan kaga ya riga zai zama cewa Tsammanin mutum zai ce la wannan ya riga ya ya riga ya wuce, la yana cikin aukuwa daidai lokacin mala'ikun suka zo suka ce Allah ya ce bi kake so a yi?
Ma a yanayi ɗin
Ya ce Allah ka shirya su, mutane ne da ba su sani ba.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru a shi wannan yaƙi din. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har izuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai,
Insha Allah su malam za su yi dora inda suka tsaya.
So Malam Shamsu, kamar yadda na yi ishara cewa wani abu da yake malamanmu sun yi bahasi a kai kuma sun mahimmantar da shi shine irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a shirya yake ma waɗanda suka yi wannan aikin da suka yi.
Na'am.
Wanda wani abu ne da yake da gayar muhimmanci insafi, wanda kuma yake nuna faɗin ƙirji na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wanda a nan za mu ɗauki darasi a rayuwarmu da duk cece kucen da al'umman musulmi suke yi a kan junansu da ta da jijiyoyin da suke a kan juna, ba na tsammanin wani inda ba ƙwaƙwalwar shi ba ta aiki ba ya ce akwai wani musulmin da aikin da suke wai ya kai ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jina-jina.
Zai yi wuya.
Amma ƙarshe mushrikai ne, kuma da gaske ran shi suka nema.
Amma da aka zo aka ce me kake so a yi musu, ya ce Allah ka shirya su, ba su sani ba.
Na'am.
Wannan da suwa ya yi mu'amala da gogayya? Mushrik. Yanzu ka daina magana wai ahlul kitabi da mushrikan, ai ba ahlul kitabi ba ne. Sai za muke cewa mushrikai. La, a tsakanin mu al'umman musulmi ya muke ta'amuli da gogayya da junanmu? Mujarradin wani saɓani, saɓanin wannan wani lokaci kuma wahami ne ma insafi. Wani saɓanin tsakanin al'umman musulmi bai da waƙiya, wahami ne alhaƙ wal insaf.
Na'am.
Wasu kaga ana ta da jijiyoyin. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me yake cewa? Allah subhanahu wa ta'ala ka shirya su. Muhimmi daga nan na Fatima mun yi ishara da nuni aka ganta a cikin maidan, wanda shi ma yana cikin nuqat ɗin da malamai suka yi bahasi a kai, wanda daidai da ruwayoyi ma'aiki sai da ya zama cewa ƙwalla ta godiya da soyayya ta zubo mishi da ya gana na Fatima salamullahi alaiha a wannan fili ɗin.
Na'am.
Saboda guri ne da za ka iya cewa an tafi an bar shi, amma kuma sai ga 'yar shi ta shigo wannan filin yaƙi ɗin.
Na'am.
Wannan yasa malamanmu suka fara bahasi ya kai ta zo. Wanda in kallo wani abu ne da za ka iya cewa muttafaqun alaihi tsakanin al'ummar musulmi, na Fatima ta zo wannan gurin, illa bahasi ya aka yi ta zo.
Na'am.
Ita kaɗai ta zo. Sannan daidai lokacin da Imam Ali alaihi salam ya tunkari mushrikan Makka, lokacin da suke ganin kamar ba mutum ɗaya ba ne, daga ita sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka a gurin nan.
Na'am.
Wanda ka kaddara da a ce sun yi galaba, galabar da za su kama bayan yaƙi har da wace ce a ciki.
Salamullahi alaiha.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar insafi, bincike ya kai ta zo. Daidai da ruwayoyinmu tana Madina. Daidai lokacin da ya zama cewa wasu na tafiya, daidai wannan lokacin menene Ummu Abiha take zuwa. Wannan yasa Said Murtada yake cewa wannan yana ɗaya daga cikin gano laƙabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata na Ummu Abiha.
Na'am.
Saboda mahaifiya ce take so ta sadaukar da ranta saboda menene?
Ɗanta.
Ɗanta ya wanzu. Ta san komai zai iya aukuwa. Kuma me yasa ta zo daidai da ruwayoyi? Tana da yaƙinin cewa an taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mushrikan Makka sun kai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma daidai wannan lokacin menene ta shigo maida. Wannan yasa muka koma Sahihul Bukhari, wannan na faɗa wani abu ne muttafaqun alaihi, so banda buƙatar karanta littafai wanda ya ci wani la, wani abu ne tabbatar ne. Yace lamma kusirat baidatun nabiyyi ala ra'sihi wa udmiya wajhuhu wa kusirat raba'iyatuhu kana Ali yakhtalifu bil ma'i fil mijanni wa kanat Fatima taghsiluhu. Su wane ne daidai wannan lokacin suke ba ma'aiki gudunmuwa? Imam Ali alaihi salam da Nana Fatima. Imam Ali yake kai da kawo gurin ya za a iya kawo ruwan da za a wanke jinin da ya zuba akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yake wanke ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Nana Fatima. Falamma ra'at dama yazidu ala al-ma'i kathratan, lokacin da ta ga jinin yayi yawa, amadat ila hasirin, sai ta je ya zuwa ga mukan ce wundi na kaba, tabar makaba, ba na kuskure ba, a Hausa mu wundi muke cewa, muhimmin tabarma ce ta kaba. Fa ahraqatha wa alsaqatha ala jurhihi faraqa ad-damu, sai ya zama cewa da ta sa wannan ta kona wannan tabarmar ta kaba, sai ya zama cewa ta zuba ma ma'aiki wannan toka ɗin Wannan abin, ko kuma mu ce haɓɗi in za mu yi yaren Sakkwatawa. So ta zuba mishi, sai ya zama cewa jini ɗin ya ɗauke. Wannan wani abu ne da insafi akwai darasi da yawa a cikin wannan kadiyya.
Na'am.
Ɗaya daga ciki kasantuwar ta Ummu Abiha. Ɗaya daga ciki muhalli ne da kowa ya yarda da yawa ba sa nan
Sun tafi.
Sun tafi. Amma daidai wannan ana tafiya, ita menene?
Tana zuwa.
Tana zuwa. Alhali ba ta cikin waɗanda suka zo yaƙi. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, ba na so in shiga bahasi tun da ba maudu'in mu ba akan na Fatima salamullahi alaiha ba ne.
Na'am.
Illa a nan akwai wanda ya sa duk wanda ya rubutu a makarantar mu iya gurin da hannuna yake kai, kuma ma damar ya buɗe bahasi ɗin, to sai ka tarar da akwai abin da Said Murtada ya kira da mawaƙib da batulat. Malamai da yawa suka ba su anawin ɗin da za su iya ba su taki na sahabban da suka ba da, suka taka rawa ta a zo a gani a wannan yaƙi. Wanda babu shakka babu kokwanto akwai sahabban da sun ba da gudunmuwa ba ta wasa ba insafi. Sun yi bajinta. Daga ciki kamar yadda malamai suka faɗa akwai Anas ibn Nadri. Daidai lokacin da nakan dutse, wannan mutane suka koma za su ga su wane ne akai. Manya ne daga cikin muhajiruna da ansar. Sai ya zo yana ce musu, me kuke yi dan Allah dan annabi akan wannan dutse ɗin? Suka ce mai an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce kuma kuke zaune a nan gurin? Kuna zaune akan wannan dutse ɗin da sunan za ku tsira da rayuwarku akan asasin mi? Kuna da yaƙini an da tabbacin an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce to bayan shi ku rayu ku yi menene?
Me amfanin rayuwa bayan ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi?
Saboda shi da kaddara ko a lissafi na zahiri, idan ya zama cewa yi da gaske ne mushrikan nan sun kashe ma'aiki, ya za su yi ne?
Za su
Madina gaba suka yi. Wannan yasa wani ruwayoyin yake faɗa a nan tattaunawa suke, ya za a yi, wasu na cewa a gayyata ɗan Ubayyu, ɗan Ubayyu ya je ya zama wasiɗa tsakaninsu da Qurayshawa a ba su amana, ila akirin ƙa'ima na abubuwan da aka faɗa, wanda mutum sai ya yi mamaki, musamman malaman da suka yi jur'a da ƙarfin halin lissafa su wane ne akan dutse ɗin nan. Yake ce musu, da me za ku yi ne yanzu? Kun ci kaɗa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don me kuke yi akan dutse? Qumu fa mutu ala ma mata alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa Ku tashi akan abin da aka kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma a kashe shi, la akalla ku goge laifin menene?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kun bari an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Guduwan da kuka yi.
Wanda babu shakka babu kokonto wannan bajinta ce alhaku wala insafu, ba ta wasa ba. Sannan ya zama cewa ya sauko shi, ba kawai ya ce musu su sauko ba, tunda wani lokaci ka san akwai waɗanda sun ƙware a magana, man ka zo mai dan ɗan aiki ba ka ganin su, sun iya ɗora ma wasu takalifi da shakasa musu wazifar su, amma su menene babu su a ciki, kawai su 'yan shakasa wazifa ne maulana. La shi ba kawai ya ce musu su yi ba ne, bal ma wasu ruwayoyi suna cewa sai da ya ce Allah ka shaida na barranta daga gare su, sannan ya sauka ya je fuskanci mushrikan Makka. Wanda a nan malamanmu suna da ta'alikoki masu yawa, wanda daidai wannan marhala din a Said Murtada yake cewa wani saƙo Anas ibn Nadrin yake so ya isar musu, cewa musulunci haɗi ne, tafarki ne.
Na'am.
Wannan kuma shine abin da ayoyin Alƙur'ani suke ishara da nuni a kai, cewa tafarkin nan da muka yi imani da shi na shari'a Bayan shahadar ma'aiki, wannan bina'an akan yayi shahada, ina nakalto abin da yake ce musu ne. Tafarkin yana nan ko baya nan? Yana nan. Yanzu shikenan sai mu tattara ko mu ajiye, ko kuma la wannan tafarkin nashi mu ci gaba da shi.
Na'am.
Ta yadda a kwakwalensu me yake a nan? Musuluncin nan shaksu ne, mutum ne wanda ya tamassala ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wannan yasa da ba ma'aiki din suka fara lissafin wace hanya za su nemo ma kansu sulhu da mushrikan Makka din. Na shi kuma me yake so ya ce musu? La, ba iya shaksiyar ma'aiki ba ce, da gaske wani abu ne da yana da kima da daraja a musulunci, rukuni ne na biyu a cikin musuluncin nan, amma kuma musuluncin menene yana nan. Mu zo wannan abin da ya sadaukar da ran shi, mu ma ya zama menene, mun sadaukar da ranmu a kai. Wanda kuma ma'al asafi shadid, ɗaya daga cikin abin da maƙiya musulunci ko da yaushe suke cuta al'ummar musulmi da shi, kuma wani lokaci musulman sukan faɗa a ciki, a sa musulman su waye gari suna ganin addinin shaksu ne. Wannan yasa maƙiyan musulunci ko da yaushe ƙoƙarinsu shine menene? Kashe waɗanda ake ganin su ne ashkhasu ɗin da motsin al'ummar musulmin yake da alaƙa da su. Wannan bai buƙatar ba bahasi ne na aya da ruwaya ba, kawai abin da yake aukuwa yanzu a wannan zamanin mutum ya kalle shi, bai buƙatar aya ko ruwaya ba.
Musamman mutum yana bibiya.
Wanda ma al'asafi shadid zaka ga al'ummar musulmin sukan faɗa irin wannan mushkilar ba. Me yasa makiya suke ta wannan? Suna so ne su yi abin nan, su yi ma al'ummar musulmi ilqani da talƙinin cewa wannan aikin da kuke yi to shaksu ne. Wanda kuma ƙalla waɗanda suka tsira daga wannan mushkila ba, ƙalla. Za ka ga nau'an ma a ko'ina za ka ga in ba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ba, sai kaga sun waye gari ko da ko a baki za su ce ma ba shaksu ba ne, amma a aiki suna mu'amalar la su ba abin da suke yi shaksu ne ba. Wannan shaksu ɗin me mushkilar shi? Kuna ba matsiya target ne cewa in mun tashi ga yanda za mu yi warware matsala. Wannan yasa da'iman wa abadan na yaren sai da Murtada yake cewa maƙiya Allah, maƙiya annabi, har a wannan zamani ɗin suka tashi menene abin da suke laƙana ma al'umman musulmi? Shaksu, shaksu, shaksu. Wannan yasa ya kira su da menene? A ada'ullahi wal insan fi harbihim lillahi wa rasulihi.
Na'am.
Yace duka ala madal ajiyal zaka ga suna ƙoƙari laƙana cewa menene shaksu ne, alhali musuluncin nan menene? Khatti ne. Kuma abin da shi Anas yake so ya gaya musu cewa yanzu da babu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to fa me muke akan wannan dutse din? Tafarkin shi da ya ba da ran shi yana nan. To muna da buƙatar menene? Mu ci gaba da wannan tafarki din. Wanda daga wannan lokacin akwai mutanen da sun ba da gudunmuwa. Akwai mazaje za ka iya cewa guda biyar daga Ansaru da Ibn Sakan, shi ma rawar da suka taka a nan gurin ba ta kasa ta shi Anas ibn Nadar ɗin ba.
Na'am.
Da fil amil agalab za ka ga in ka bibiya za ka ga malaman nan suna faɗa, za ka je suna ce ma Ansaru ne ba, Ansaru ne. Saboda daidai lokacin da ya zama cewa mushrikai ɗin al'umman musulmi sun ware, mushrikan sun kai hari, so akwai mutane da lokacin daidai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wane ne yake neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am.
Yanzu ba wani mutum da zai iya sadaukarwa. Daga nan Ziyad ibn Sakan da wani ba'ali na mutum biyar daga cikin Ansaru suka ce su za su ɗauki wannan aiki
Na'am.
wanda a daidai lokacin da ya zama cewa an gudu, ma'aiki ya nemi suwa za su sadaukar, su zo waɗannan ansarawan guda shidda su ce za su sadaukar. Wannan ba ƙaramin gudunmuwa ce suka ba da ba.
Na'am.
Daidai lokacin da wasu suke guduwa, daidai lokacin menene su suka shirya ya zama cewa sun shirya sadaukarwa da kare ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kare addini a daidai lokacin da yake tsananin menene buƙata addini.
Sadaukarwa.
Daga cikin sahabban da za ka ga malamanmu sun yi bahasi a kai akwai Abu Dujana, wanda yana cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa kamar yadda muka yi ishara. Wasu ruwayoyin suna ishara da nuni ya ɗan tafi amma ya sake dawowa da shi da Asim ibn Thabit, ya zama cewa sun zo sun zama garkuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yanda zai zama cewa duk wani hari da ake kawowa to sukan yi ƙoƙari ya zama cewa su suka ba da wannan kariya ɗin ta yanda bata isa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko bai isa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
Wani abu da yake da ban mamaki a nan wanda ya fi halartar Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wannan muhalli ɗin shine gudunmuwar da Nusaiba ta ba da.
Na'am.
Wanda insafi wani abu ne da mace ce ba jihadi a kanta. Allahumma illa sun ta tarar da kanta wani guri da rashin ba da gudunmuwar mace yana nuna musuluncin zai ƙare. A wannan lokacin ne za a ce menene wajibi ne su yi jihadi. Amma daidai wannan lokacin ya zama cewa lokacin da ta gama mazajen sun tafiyarsu, sai 'yan kaɗan suka tsaya, wanda bai ɗariƙin aula ita ya kamata a ce ta tafiyarta, saboda tana ma da dalilin cewa dama mu Allah bai dora mu na yau wannan yaƙi ɗin ba, ba wajibi ba ne a kanmu ba A matsayinta na mace.
Matsayinta na mace.
Amma daidai lokacin da mazan ba sa nan, daidai lokacin ita ta tsaya da duk abin da ta mallaka na ƙarfi cewa sai ta kare ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wasu ruwayoyin suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daidai lokacin yana ganin masu gudu suna guduwa, yana kiransu yana cewa ya wane, ya wane, ya wane, ya wane. Amma a daidai wannan lokacin wasu ruwayoyi suna nuna tana cikin masu ba da gudunmuwar likitanci. Wasu ruwayoyin suna nuna la ta nemi alfarmar ta ɗan ba da gudunmuwa ne a zo da ita yaƙi ɗin. Almuhimmu muttafaqun alaihi ba ta cikin waɗanda yaƙi ya wajaba kanta. Amma sai da ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har da kiran suna. Yake cewa matsayin da Nusaiba ta samu a wannan muhalli ɗin ya fi matsayin fulano da fulano. A nan malaman nan suka kai ruwa rana waye fulano da fulano mulana. Suka tsananta bahasi da bincike, wanda na faɗa ni bai da alaƙa da ni da fulanin da fulanin ɗin waɗanda suka gudu ne kada ba waɗanda suka tsaya ba.
Na'am.
So na faɗa ba zan shiga bahasin waɗanda suka gudu ba.
Suka gudu ba.
Suke cewa daidai wannan lokacin ɗanta ya so ya gudu ne, ta hana shi, ta karɓi takobin shi, da wannan takobin nashi ta fara shiga fagen daga. Ba wai ita ta gudu ba, la ɗanta da ma ya so ya gudu hana shi guduwar ta yi. Wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Allah ya miki albarka ya Nusaiba. Wannan ya sa malaman nan akwai wata tambaya da insafi wani malami ya yi abin dubawa ce.
Na'am.
Ke cewa dan Allah dan annabi mu zo mu yi ta'ammuli akan wannan. Yaushe boya Allah nan ta zo ta ba da gudunmuwa wannan ba ansara ɗin, tunda ita ma ba ansara ce.
Na'am.
Lokacin da musulunci yana cikin haɗari, haɗari kuma ba na wasa ba. Wannan annabi ɗin shine annabin ƙarshe. Ɗauke shi yana nuna cewa shikenan.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma illa sai in za mu ce ba shine na ƙarshe ba, muna da buƙata a aiko muna wani annabi. Amma a haka mutane ba sa nan, ta tsaya ta ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gudunmuwa.
Na'am.
Amma duk lokacin da al'umman musulmi suka tashi magana, suwa ake cicewa? Muhajiruna sun fi kusa ga ma'aiki, su suke da falalar haɗuwa da ma'aiki.
Jinin shi ne wa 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 wa, duk abin da malaman nan suke faɗa yanzu ka tattaro shi ga baki ɗaya, ka tattara shi guri ɗaya. Suna ina?
A lokacin da ita wannan gwada take ba da wannan kariya.
Daidai lokacin da take ba da gudunmuwa suna ina? In ka bi daga, ka bi daga, kolin kolin ka take ka ce mutum biyu suka rage a cikin muhajiru na ɗin nan, da ina saura suke? Bal alhaq wala insafu, in kai ya sama kwallin kwal mutum da ya rage a cikin su, saura duk ansaru ne. Amma a haka so a saka dake.
Na'am.
Wannan Ansarawa ba wai ana cewa ba ansarun da suka gudu ba, la, akwai waɗanda sun gudu sun ba, amma aksari yadda suka tsaya su wane ne? Wannan yasa mafi yawa ko a shahidan su wane ne, ko ana faɗa ansarawan sun fi yawa. A Uhudu ba wannan bahasin suwa suka fi kusa jini da ma'aiki, suwa suka mu'ujiza, lala don malaman nan sun manta da shi. Sai yaushe suke wannan bahasi, Maulana? Sai bayan musulunci ya gama kammala, an zo rabon menene alƙabu Maulana da karamu da sauransu, sannan za a fara wannan bahasi.
Na'am.
Alhali ya kamata a duba wannan bahasi a irin wannan halin da ake tsananin buƙata al'umma. Bayan Allah nan suka tsaya suka dake, bal ma ma'al asafi shadidi al'umman musulmi wani zai ce ma wallahi bai taba jin sunansu ba. Ba wai ma a zo a gaya mai mi suka yi ba, la, wani sunansu bai taba ji ba. Ka annahu sahabban nan babu su.
Tare da wannan gudunmawa da suka bayar.
Tare da wannan gudunmuwa lokacin da aka gudu aka bar su suka tsaya suka dake, ko da ko kace sun tafi sun dawo ne, almuhimmu ko da dai sun tafi a ƙarshe menene? Sun dawo sun ba da gudunmuwan nan.
Sun dawo.
Amma a cikin al'umman musulmi ba ka jin sunan su malan.
A cikin waɗanda ake ruwaitowa da falala.
A cikin waɗanda in an tashi ana magana sun ba musulunci gudunmuwa ba ka jin su. Wani lokaci wasu su ma in zaka ji su sai an zo ba sun Uhud zaka ji ana cewa sun ba da gudunmuwa. Wannan shi ma Uhudin aka zo aka kirkiri ƙaryayyaki gudan masu yawa, ma anzalallahu biha min sultani, aka cusa a ciki ta yanda masu gudunmuwar gasken sun ɓace.
Na'am.
Sun ɓace. Amma wannan gudunmuwar da suka ba da wani abu ne da ya kamata a ce menene? Yanda
Tarihi ya rubuta ta ko kuma mutane ana faɗinta.
mutane sun sani, tarihi ya rubuta.
Eh.
Amma malaman nan da suke ta ihu da kuwa sahabbai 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 sahabbai, ya kamata su faɗi waɗannan mana. Bal wasunsu da suke faɗa muttafaqun alaihi sun gudu malam. Ba wai muttafaqun alaihi ba, wasunsu sai bayan kwana 3 sannan suka haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na yaran wasu sun ce wai suna gurin abokanin su Maulana, amma waɗanda suka tsaya la ba za ka ma ji sunansu ba Maulana. Wani ma zai iya zuwa ya ce ma babu su ma a tarihi Maulana.
Na'am.
Nan ban san wani irin lissafi ba ne. Ya kamata mu wa kanmu insafi, mu wa kanmu insafi. Wanda za a iya cewa ba su daɗe da haɗuwa da ma'aiki ba.
In
In aka yi kiyasi da muhajiruna da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikinsu ya taso ana kiransa amin, mu'ujizoji da sauransu duk su suka gansu.
da muhajirun ya yi shekaru da su.
Amma yanzu a maidan suwa suka fi tsayawa, a Uhudu suwa suka fi tsayawa? Kallon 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 duk wanda ya kai daga a cikin bahasin nan zai ce ma muhajirun nan da suka tsaya ba su wuce hannun yatsa ba malam. Amma waɗannan bayan Allah wasu ma an ba kwana-kwanan nan ba sunan su ma ba za ka ji a cikin al'ummar musulmi ba balantana. Bal ma har yanzu wani musulmi ganin yake sunayensu menene? Baki ne.
Na'am.
Wanda insafi wani abu ne da akwai buƙata kuma a irin wacce ba jihadi a kanta.
Na'am. Allah ya ɗauke mata.
Allah ya ɗauke mata. Amma a wannan lokacin ta ba da gudunmuwa. Daidai da masu ba da gudunmuwar da ake tsammani sun tafiyarsu. In ba ɗaiɗaiku da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dacewa. Wannan babu shakka ma'aiki da yake cewa ta fi fulanin fulanin da ba a rubuta mana ba aka kai ruwa ranar su wane ne kaɗa an tafi su.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora mana daga inda suka tsaya insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne kan abin da ya shafi yaƙin Uhudu da muhimman abubuwan da suka faru. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da kuma karɓan sakonninku. Muna fatan a samun kiraye-kirayenku insha Allah da sakonninku. Zan so in karanta nambar da za a iya kiranmu da ita insha Allah kamar haka: a 009898025270005. Zan ƙara karanta ita wannan namba ɗin insha Allahu, ta ita ne za a iya kiran mu domin ba da gudunmawanku. 009891025270005. Gafarta malam, muna muku barka da zuwa, ko in ce barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Insha Allah su malam za su iya dora ma masu kallon mu inda suka tsaya.
Su Malam Shamsu, kafin masu kallo su karɓi lokacin su.
Na'am.
Insafi al'amarin Uhudu, musamman ga wanda ya bibiya da abubuwan da malaman nan suka rubuta na tarihi, musamman tun daga salon da na ɗauko, ba salo ne na faɗar abubuwan da suka auku mara kyau ba. Wannan yasa kama ga shahadar shugaba Hamza, duk wannan abubuwan da aka rubuta ai ban yi ishara da nuni ba.
Na'am.
Shi kanshi waɗanda suka kai ga jikin ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duka malamai sun faɗa da surar da suka kai, shi ma duk ban karanta ba.
Na'am.
Abubuwan da suka auku da zantuka da mutane suka faɗa duka ban karanta ba. Kawai na yi tarkizi ne musamman akan waɗanda suka ba da gudunmuwa.
Na'am.
Cewa insafi ya kamata a duba waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ne. Shi bahasi ba wai shine wala Allah kila wani ya ce ai waɗanda suka gudu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu ba. Shi bahasi yanzu ba bahasin gafara ko rashin gafara ba ne. Waɗanda ma sun yi aikin ma'aiki ya nema musu shirya, ina ka tsammani ga waɗanda suka yi imani da shi?
Na'am.
Waɗanda suka yi aikin ma'aiki ya nema musu shirya. Shi bahasi ba shine wai a an gafa musu ko ba a gafarta musu bala a irin wannan matsayi hadisar da ta uku.
an yafe ko ba a yafe
Waɗanda suka tsaya suka ba da gudunmuwa su ba su yi laifin da za a ce an gafarta musu ba. Ya aka yi a cikin al'umman musulmi aka wayi gari waɗanda aka gafarta ma ɗin sun fi su? Shi ne abin da ya kamata mu tambaye kanmu. Mutanen nan da suka zo suka dake suka ba da gudunmuwarsu, me yasa ba a maganar su? Sai irin wannan ya auku sannan ka ji ana maganar su. La wani lokaci ko irin wannan ya auku wasu ba za su faɗe su ba.
Na'am.
Su wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu zo mu juyo mu kalli kanmu cewa wasu abubuwa ɗin muna da buƙatar mu yi musu karatu na menene, na lissafi, da kuma akwai darussa masu yawa a ciki. Ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka ambata, akwai Mukhairik wanda yake Bayahude ne. Wannan dukan al'ummar musulmi sun faɗa cewa ya musulunta kuma ya yi yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yaƙin Uhudu.
Na'am.
Wanda ya zo yana ce ma Yahudawa cewa ya ku taron Yahudawa, wallahi kun sani cewa taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai ne, gaskiya ne. Suka ce ai rana Asabar ce. Ya ce ba wani maganar Asabar. Daga nan ya ɗauki Makamin shi ya riski ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Kuma a nan yake cewa da yake bai da mai gado wanda zai gaje shi, kamar yadda ruwayoyi suka ambata, mutum da mai kuɗi. Yake cewa in yayi shahada dukiyar shi baki ɗaya yayi wasiya ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wanda malamai sukan kawo bayanin shi sosan gasken gaske. Wannan duk wanda ya bibiye tarihi yakan ji sun yi magana a kai, wanda kaga yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a yaƙin Uhud.
Na'am.
Akwai na gaba da malamai sun kawo magana a kai, shine Amru, wanda bai jima da shiga addinin musulunci ba.
Na'am. Ko da aka yi yaƙin Uhud kenan.
Da aka yaƙi. Da aka gaya mai cewa ma'aiki ya fita, da ɗaukar takobin shi da kalmar shahada ɗin shi a lokaci guda ya yi. Da ɗaukar takobin da kalmar shahada lokaci guda ya yi. Kuma yana cikin waɗanda suka yi shahada a ranar Uhud.
Na'am.
Ta yadda wani ba'alin al'umman musulmi da suka gan shi suke ce mai har yanzu kana nan akan addininka na farko. Yake cewa Allah ya kiyaye.
Na'am.
Na rantsuwa da Allah na shaida da la ilaha illallah da kuma Muhammadun Rasulullah. Sannan ya zama cewa ya cika. Sai aka zo ana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an zo wannan shahidi ne. Dan Allah dan annabi. Wanda ya zo ya ba da ran shi ya tsaya, shi bai gudu ba.
Kuma ya shahada.
Ya sadaukar, Kuma aka tambaye shi ya ce ni shahidi ne, amma akwai buƙata har yanzu ba ya da imani ba malan shansu ba. Me yasa? Saboda da ɗaukar takobin shi da shigowa musuluncin shi lokaci guda ne. Waɗanda aka ga sun jima sun daɗe an neme su an rasa su, wannan shi kuma ya za a yi sabon shigowa har ya tsaya ya dake. Sai aka zo ana tambayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wai da gaske ya musulunta, da gaske shahidi ne? Ma'aiki yake cewa i wallah innahu shahidun. Da ma'aiki bai buƙatar rantsewa, amma sai da ya rantse ya ce shahidi ne.
Na'am.
Shine mutum da zai shiga aljanna bai taɓa sallah ba, ko raka'a ƙwaya ɗaya bai taɓa yi ba. Bal ma la za ka iya cewa ba wata ibada da ya taɓa yi in ba ibadar jihadi da kare ma'aiki ba.
Na'am.
Da ɗaukar takobin nashi da shiga musuluncin shi lokaci guda, kuma ya tsaya ya dake, kuma ya yi shahada a lokacin da kuma menene muttafaqun alaihi mafi yawa kolin kolin hannuna da yake kaiwa a iya bincike na masu cewa waɗanda suka tsaya 10 wani abu ake magana fa suka tsaya fa, duka ka tattara kowa da kowa wanda ya tsaya mutum 10 ne ba ake magana ba. Mutum nawa muka ce sun fita? Mutum nawa muka ce sun fita malam shansu? 900. 300 suka dawo. Nawa suka rage? 600.
600.
Malaman nan su zo suna ma ba a san waɗanda suka tsaya, waɗanda suka yi shahada duka mutum 70 ne. A haɗa da 10 da suka tsaya, la aƙalla za ka nemi mutum 500 ba sa na malam shansu. Sai ka ce ɗaruruwa ne ba sa nan. So shi wannan wani abu ne da akwai darussa sosan gasken gaske a yaƙin Uhudu da muna da buƙatar mu ɗauka. Na farko na ta'amulinmu da matsaloli da ƙadiyoyi. Da wannan bawan Allah ɗin ga yadda halar shi take, da imanin shi da shahadar shi da za ka iya cewa menene bai ɗauki lokaci ya daɗe, amma ya tsaya ya dake.
Na'am.
Wani abu ne da insafi bayan ma ya yi shahada ɗin Da a kaddara ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai nan, da shikenan fa bai shahada ba. Kawai tarihi an canza shi. Wannan yasa wani lokaci sai an je lahira fa masu aikin gasken za su bayyana, alhaqqu wal insafu. A komai lahira ita ce muhimmi.
Na'am.
Amma duniya dama duniya ce da ta ciku da canza haƙiƙoƙin tarihi da fashin mukamai, Maulana in saka ta'ibir.
Na'am. Gafarta malam, muna da afuwan akan Yawa datsewa, muna da sako ila ya rubuta da Larabci ne, to ban sani ba zan faɗi madmunan abin da yake nufi ne ko in yi duka ɗin su.
La lokacin su ne. Wala al'amru ilaika.
Yana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Yusuf. Idi Mubarak sa'idun wa kullu amin wa antum bi khair. Salami ila Sheikh Islam Sheikh Yusuf Umar, ana Muhammad Harun." So yana mika gaisuwa kamar yadda su malam suka ji.
To insha Allah mashkurin wa ma'ajurin insha Allah.
So insha Allah muna godiya sosai, Malam Muhammad Haruna, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
So wannan wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu, i wallah, hakika shahidi ne.
Na'am.
Kuma zai shiga aljanna ba tare da ya yi raka'a ko ƙwaya ɗaya ba.
Na'am.
Bal ma ka ce ba tare da ya kowace irin ibada ba, in ba mafificiyar ibada ba ta jihadi da kariyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
A nan daga cikin abubuwan da waɗanda suka ba da gudunmuwa akwai Hanzala, wanda ake ce ake mai laƙabi da Ghasilul Mala'ika.
Na'am.
Wanda cewa ya ba da gudunmuwa shi a daidai wannan lokacin yana cikin hali na janaba, ya ji an kira jihadi kawai ya ɗauka takobin shi.
Na'am.
Wannan yasa bayan ya yi shahada, ma'aiki sai ya ga mala'iku suna yi mishi wanka. So a ƙarshe ma'aiki da aka koma ya tambayi iyalin shi, take ba da labarin cewa ga abin da ya auku, yana ganin yana ga halin da yake ciki, yana jin an yi kira, ya zama cewa ya ɗauki takobin shi.
Na'am.
Wannan akwai mazaje da malamai suka ambata, suka yi ishara da in aka bibiye su za a ga waɗanda suka ba da gudunmuwa. Ba ina cewa duk cikar waɗanda suka ba da gudunmuwa na ambata ba, kamar yadda kuma na sane da gangan na ki faɗar kowa da kowa. Allah kawai yana da buƙatar a bincika ne, wanda a wannan hali ɗin hali ne da Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon aikin rashin biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya jarabi al'umman musulmi da wannan abin da suka aku. Ana bisa ɗabi'a dole mu ce jarabawa, amma ba yana nuna bai da dalili ba. Wa illa da waɗannan sahabban na kan dutse sun tsaya ba su sauko ba, to da abin da ya auku bai auku ba. Da abin da ya auku bai auku ba. Illa me yasa ya auku? Saboda sun sauko. Sababi na aukuwar shi saukowarsu.
Tare da jan hankali da ƙarfafa da ma'aiki ya yi cewa kar su sauko duk yanayin da
Dalilai malam Shamsu suna nuna cewa bayan ma'aiki ya gaya musu tun a Badar mun faɗa. Ruwayoyi suna nuna ma'aiki ya gaya musu tun da kuka karɓi kuɗin fasan nan sai kun yi kafara. Amma duk wannan baya nuna wai babu asbabu, babu dalilai. La, Allah subhanahu wa ta'ala a ilimin shi ya sani sai ya auku. Wannan shine abin da za mu ce maƙaddara. Amma kuma ba dalili ya auku?
La.
Kalla. Wannan tsakanin baka guda biyu wani lokaci yana cikin abin da yake bambanta mu wani lokaci da 'yan uwanmu a halin sunna. Ba ana cewa babu kaddara ba ne, la kada'an dukan al'umman musulmi sun yi imani da kaddara. Amma kuma wannan yana nuna babu sababba na uku al'amura, kawai Allah ya rubuta ya kaddara. La, Allah ya kaddara ne saboda ya sani cewa sahabban nan ga abin da za su aikata. Da gaske kaddarawa ce. Amma su wane ne waɗanda suka zama dalilin aukuwar waɗannan nakan dutse?
Na'am.
Wa illa ko waɗannan da suka dake suka ba da gudunmawa, kowa ya yaba musu.
Me yasa? Saboda wani abu ne da zaɓi da gaske Allah ya sani za su dake. Alauhul Mahfuz ya san za su dake. Amma suna da yanci da walwala da kamar yadda saura suka tafiyar su, su ma su tafi. Me yasa ba su tafi ba? Da zaɓin kansu suka samu menene? Dake. Da gaske akwai taufiki daga Allah, amma ba wani ya tilasta musu ba. Bal ma waɗanda sun tafi suka dawo.
Na'am. Wannan yake nuna akwai zaɓi kenan.
Akwai zaɓin kansu. So muhimmi wani abu ne da ya auku wanda kowa zai faɗa su wane ne babban jigo ɗin aukuwar wannan dai na saman dutsen da suka sauko. Me yasa suka sauko wannan magana kwasan ganima da tasawuri da tsammanin cewa ma'aiki zai iya cewa duk wanda ya ɗauki ganima ta zama tashi.
Ganima.
Ka kaddara haka ne. Ƙarshe dai nasara ta haƙiƙa ne zai zama menene? Nasarar su ce. Ta yadda da yanzu wannan bahasin da ba su sauko ba sai mu ce ko da kuwa an samu ganima, amma suwa suka haƙƙaƙa nasarar nan dole ana so ko ba a so a ce da na menene?
Da na sama.
Na kan dutse. Amma yanzu duk wanda ya bahasin Uhud sai ya faɗa menene? Sun sauko. So wannan ba bahasi na faɗa ba bahasi na an gafarta ko ba a gafarta ba ne, la.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala balma umarni ya ba ma'aiki cewa yanzu waɗannan da suka gudu ɗin ma'aiki ya ƙara janyo su a jikin shi. Wannan ya sa malaman nan da aka zo ayar bayan an gudu ɗin nan a janyo su a jiki suka kai ruwa rana, su wane ne za a janyo? Wasu su ce da wane da wane, wani ya ce ai ba zai yi a ce da wane ba, wane tabbas mun tabbata ya gudu amma wane bai gudu ba.
Na'am.
Malaman nan suka kai ruwa rana. Almuhimmu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan miyayi Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya ce mai waɗannan da suka gudu janyo su.
Na'am.
Wannan ne zai sa su ƙara kusanta musulunci ɗin. Wannan zai sa wannan abin da za su ji na ransu cewa sun gudu, ma'aiki ya goge musu shi a zuciyarsu, a ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba.
Na'am. Gafarta malam, muna da saƙo kamar haka za mu karanta.
La mushkila lokacin su da.
Yana cewa assalamu alaikum Malam Shamsu, barka da warhaka. Ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Judi. Bahasi ya fa'idantar, muna godiya sosai. A ci gaba da zakalo mana sunayen sahabban da suka ba manzo kariya, don akasarinmu ba mu san su ba. Sai ke cewa daga Umar Zubairu Saminaka, Kaduna State. Wannan shine saƙon da suke da shi. Gafarta malam.
Malam Shamsu, a dunkule ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan kafin mu ci gaba da muhimman abubuwan tun da lokaci na hararan mu.
Na'am.
Daidai nan gurin akwai darussa da za mu ɗauka.
Na'am.
Na farko, yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ta'amuli da gogayya da waɗanda suka kai har ya zuwa ga jikin shi mai albarka. Wanda insafi a magana za ka ga abu ne mai sauƙi, amma a aiki alhaƙu wal insafu bayi da sauƙi. Daidai lokacin da suka yi, ba wai kawai yana ganin shi yana kan gaskiya ba, shi ne gaskiyar, gaskiya ita ce shi. Allah ya zo ya ce mishi me kake so a yi musu? Da ma'anar in yana so a yi musu azaba za a yi musu. Ya ce Allah ka shirya da su ba su sani ba. Wannan wani buƙatar ɗaukar darasi yansa.
Amma gafarta malam, ba kwa ganin wala wani zai iya cewa tunda Allah ta'ala ya yi magana cewa shi ya yalwata ma manzon Allah ƙirji domin wannan aiki ɗin na nubuwa da sauransu, ba a ganin wala Allah wannan aikin ne na Allah akan manzon Allah, ko la shaksiyan manzon Allah da muntakan manzon Allah tana hukunta ya wannan abu?
Ya kaga a makarantar mu kai da kanka ka san amsa tambayar ka nan Shamsu, tunda buɗa musu ƙirji ai baya nuna an cire mai zaɓin shi. Wannan yasa Allah yake cewa da a ce ka faɗi abin da ba mu muka faɗa ba, Allah ya sani ma'aiki ba zai faɗa ba. Amma kuma ba wani abu ne da za a ce an cire mai zaɓin kar ya faɗa ba. So kaga a makarantar mu za su ce amsa a bayyane take, da gaske Allah ya buɗa mishi ƙirji amma ba ya ɗauke mishi zaɓin shi ba ne.
Wa illa a zo ya ce a ce ya zama uswatun hasana, ba za mu iya ba. Wani zai ce kawai za a ce duk abin da muka ga yayi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa zaka ga yanda muke kallon shi da ɗaukar darasi da mafi yawan al'amuran da suka auku ba mu shigowa da mu'ujiza, zaka ga yafi wanda duk aka motsa shigowa da mu'ujiza yake. Saboda dole yanzu zai wayi gari shi yanzu duk motsin shi me yake jira? Mu'ujiza yake jira. Wannan yasa zaka ga a malamanmu a tafiya ba kowace iri, har yanzu duk wanda ya rayu da malamanmu ya sani in ana magana mafi yawa ba a magana mu'ujiza a ciki. Kuma ba wanda wani za a zo ana aiki ana jira mu'ujiza ta auku. Wannan ta auku, wannan nurun ala nur. Me yasa? Saboda al'amuran duk mun gina su akan menene? Asbabu na zakiri. Ba ana cewa ba mu'ujiza ba. Shi me matsalar ka man ka dakale su ga mu'ujiza, zai zama random bai yi mu'ujiza ba sai kaga wasu suna fitunuwa fa. Su ce to Allah ya kai ba kai mu'ujizan nan ba. Ta yanda ka ce kawai wajibi ne ya kan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi mu'ujiza. Saɓanin mu da muke cewa duniyan nan fa ta asbabu ce fa, kuna da buƙatar ku bi sababi, ku jira natija, Allah zai kawo muku ɗauki. Ya zai kawo ɗauki? Kar ku shakka same shi. Shi shine ya sanya zai ba ku gudunmuwan nan. Wani guri lokaci ya ga ya kamata ya yi mu'ujiza, wani lokaci la ya zama gudunmuwar da ya ba ku, ku ba ku ma da labarin ta sai an zo ana naƙasha. Almuhimmin Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mishi ƙirjin da ya yi, baya cire mishi zaɓin shi fa.
Na'am.
Falalar ta haƙiƙa ne tana koma ya zuwa gane menene? Ya zuwa gare shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Gafata malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku, da yake lokaci ya riga ya yi mana hali ne. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.